Ka yi iya abin da za a yi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, man fattara sa'iman, man fattara sa'iman falahu mithlu ajrihi ghayra annahu la yanqus min ajri sa'im shay'a. Annabi ya ce duk wanda ya yi buɗe baki wa mai azumi, ya shirya mishi shan ruwa, ya shirya wa mai azumi abin da zai yi buɗe baki da shi, ko menene ko menene, ya shirya abin buɗe baki wa mai azumi, Annabi ya ce falahu mithlu ajrihi, to yana da kwatankwacin ladan wadda aka ma buɗe bakin, ghaira annahu la yanqus min ajri sa'im shay'a, kuma ba za a ɗebo ladan shi mai azumin ba ne a ba ma wadda ya bashi. A'a, ai falalar Allah tana da faɗi. Idan da za ka shirya buɗe baki wa bayin Allah, ko da mutum ɗaya ne, sai ya yi buɗe baki da abin da ka shirya mishi. Misali zan baku, idan a ranan lada 1000 aka bashi na azuminsa, kai ma da ka shirya mishi buɗe baki lada 1000 da a baka na ka mishi, ka shirya mishi buɗe baki. Kun gane magana? Idan lada 10,000 aka rubuta mishi a ranan, kai da ka shirya mishi buɗe baki, kai ma za a baka lada 10,000. To abin da nake so na ja hankalinmu zuwa gare shi, wallahi akwai mutumin da za ka mishi buɗe baki, abin da za ka samu a azuminsa shi kaɗai, kai azuminka in guda 10 ne ma ba za ka samu wannan abin ba. Domin akwai wadda za ka shirya wa buɗe bakin ya fi ka kamun kai, ya fi ka sanin dokokin azumi, ya fi ka ambaton Allah a wunin azumin, ya fi ka kiyaye ƙa'idodi na azumi. Za ka samu yau idan ka mai buɗe baki, wataƙil a jikin azuminsa kawai za ka samu lada 10,000, wataƙil naka, tun da kai wataƙil ana azumin ana ɗan ashar. Haka ne ko ba haka ba? Ana azumin ana ƙarya. Sai ka samu kai abin da ka tsira da shi a azuminka, idan an ninka shi 10, bai kai abin da ka samu a jikin azumin wane ba. Kun gane magana? Akwai wadda daga lokacin da aka shiga Ramadanan kamamme ne, ba shi da aiki sai ambaton Allah, karatun Alƙur'ani, nisantar miyagun ayyuka. Kai kuma wataƙil baka da wannan kamun kan a Ramadana. Ana azumin ma baka bar ƙaryan ba, ana azumin baka bar waɗannan miyagun ayyuka ba. Jama'a mun fahimta? To idan ka shirya abin buɗe baki wa mutum 10, duka mutum 10 nan suka yi buɗe baki da abin da ka shirya musu. Ni kun fahimci lissafi? Kowane mutum ɗaya a cikinsu, kowane mutum ɗaya abin da Allah ya bashi a ranan na ladan azumin Ramadanansa za a baka. In su 10 ne, kowa da ka tashi da ladan azuminsa. Idan mutum 30 ne ka shirya musu shan ruwa, to kai a wannan ranan ka tashi da azumi 30 ɗinka tun a daren farko. To akwai wadda zai iya shirya shan ruwa wa mutum 100, wallahi bai jijjiga ba. Ya shirya kowa ya zo ya sha ruwa, ya ci abinci ya tafi, zai iya shirya wa mutum 100. Amma wannan in ka ga hanya ce da ta dace, in kai wallahi za ka yi farin ciki da wannan shawara. In ba ka yi ba, za ka ce ka taɓa ji an faɗa. Ganan 'yan uwa da muke shan ruwa tare, dottijo ne za ka ga mutum magidanci ya zo da jog yana bin layi a zuba mishi kunu. Wani wannan kunun shi zai yi buɗe baki da shi, ya ajiye sauran in an zo suhur ya sha kunu. Kunu magidanci zai bi layi ana zuba mai kunu. Akwai wadda zai iya ba da buhun gero 10 duk rana ɗaya A yi kunu a bawa bayan Allah. Akwai to sai dai in ka je falonsa, in za a sha ruwa a falo, za ka samu abinci ya fi kala 10. Masallacin da in ana kiran sallah daga masallacin yana ji har cikin ɗakinsa ana raba kunun zaƙi da ƙosai bibbiyu a hannun mutane suna ture-ture. Zai zo ya wuce, zai zo ya wuce, zai zo ya wuce. To amma dai wadda yake da hali ya yi iya ƙoƙarinsa, ya yi iya ƙoƙarinsa. Ciyarwa a Ramadan, ciyarwa a Ramadan, ka je ka ga inda suka san ribar ciyarwar. Yadda ka san ake riƙe fasinja ana so ya shiga mota, haka ake riƙe ka ka zo ka sha ruwa. Ana roƙonka, ana lallaɓinka ka zo ka sha, saboda shi ya san abin da zai samu. Amma dai in maganar mun nan ta gaskiya ce, yadda muke rayuwa ba abinci ba, ba shinkafa ba, ba nama ba a Ramadan dai, ai bai kamata a ce kunu ya gagari wani musulmi ba. In dai za mu yi abun tsakani da wanda yake da hali ya tsaya ya yi. Alhaji, wataƙil daga wannan Ramadanan ba da a sake yi da kai ba. Wataƙil daga wannan Ramadanan kuɗin gado da a raba. Ya ƙuli bin Adam mali, mali, mali. Annabi ya ce ɗan Adam yana cewa dukiyata, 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 an ci mun kuɗina, an yi kaza, kuɗina, kuɗina. Wa hallaka ya bani Adam min malika illa ma akalta wa fa'afnait. Yace kana jin a kuɗinka kana da wani abu da ka mallaka ne bayan abincin da ka sa a gaba ka ci ya ƙare? Wanda yake sto zai iya yiwuwa ba naka ba. Ko tufan da ka sa ka kashe, ta iya yiwuwa wannan rigar da take jikinka ta shiga gado. Zai yi ko ba zai yi ba? In ta mutu ta mutu, to shine ka more ta. Au tasaddaqta bihi fa amdait, ko kuma dukiyar da ka ɗauka kai sadaka ka miƙa ya tafi. Ka gina masallaci, a zo rabon gado a raba da masallaci ne? Ka tsira da na bakinka Alhaji, ka tsira da na bakinka. Ka gyara masallacin anguwanku, ka tsira da na bakinka. Ba a dawo a ce a kwashe kafet ɗin a raba gado ba, amma wannan dubbai da miliyoyin kuɗin da yake account ɗin na gado ne. Mu yi ƙoƙari mu yi amfani da wannan damar. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Abdullahi dan Abbas ya ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam ajwadan nas. Annabi shine mafi alheri a cikin mutane. In dai ka zauna da wani ne ka ga alkhairi, ya ce ba za ka taɓa zama da wani mai kyauta da alkhairi irin manzon Allah. Wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril. Yace to alherin annabi kuma sadakokinsa, kyaututtukansa suna tsananta ne su yawaita in Ramadan ya shigo, lokacin da mala'ika Jibril ke zuwa ya mishi darasu na Alkur'ani. Yace ba za ka taɓa haɗuwa da wani mai kyauta da alkhairi irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Yace to amma kyaututtukan annabi da alkhairin annabi suna yawaita ne a watan Ramadan. A watan Ramadan ka yi ƙoƙari. Kullum matsalar mutanenmu, idan an yi magana akan wani abu na gyara, mutum sai ya bar kallon kansa, sai ya je yana kallon wani ma baya yi. To in baya yi, me zai hana kai kai? Idan shi ya ƙi yi, kai za ka iya sa a yi kunu na mudun gero ɗaya kullum a fitar da shi a bawa bayin Allah. Kai in wadda zai sayi buhu ko buhu 10 bai yi ba, me zai hana to kai ba za ka yi ba? Kai iya abin da za ka iya.
Wataƙila wannan daman ita ce ta ƙarshe da aka baka.